أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، واجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake an ce gabatar da jawabi akan makatalin Imam Hussein alaihi salam, to kafin nan sai in yi shimfiɗa akan duk da an gabatar jawaban dai daban-daban akan shi wannan jalasa da ake yi na Ashura, da me makasudin jalasa ɗin, da me ya faru a kai shi wanda ake zama a kansa. Shi Imam Hussein alaihi salam, yadda kowa ya san shi, shine ɗan Imam Amirul Mu'minin alaihi salam, jika manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sanadiyan fitowansa da hadafinsa na wannan fita har ya kai sanadiyan shahadansa, na san duk an gabatar da jawabi a kai, har ya kai zuwa ga wannan rana ta 10 ga wata da aka shahadatar da shi a cikinta. Wanda shi Imam Hussein alaihi salam da kansa yake faɗa cewa hadafin fitowarsa shine domin ya kawo gyara ga al'umman kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mahaifinsa Amirul Mu'minin alaihi salam. Ba ya fito ne domin neman mulki ko girman kai ba, ya fito ne domin kawo gyara. Idan mutum ya ce ya fito domin kawo gyara, abin da yake nuni ko abin da yake nufi shine cewa al'umma sun karkata daga wani abu zuwa wani abu. Al'umma sun karkata ko an karkata da su daga abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar su a kai zuwa ga wani abu. To wannan shine babban abin da ya sanadiyan fitowar Imam Husaini alaihi salam har ya yi kai zuwa ga shahadansa, shi da ahalinsa da sahabbansa. To daga cikin darussan da mu ɗauka da gurin Imam Hussein, ba kawai mu zo mu zauna ba ne kamar da duk malamai na san an gabatar da duk wannan jawabai ɗin. Duk ko ina ana jalasan Imam Hussein, mai amfanin jalasa ɗin? Ba kawai mu zo mu saurara an kashe Imam Hussein mu yi kuka mu tashi mu tafi ba, a'a. Inda wannan ne kawai, to Imam ɗin shi kanshi ba zai kai ya fitar da kansa domin a kashe shi ba, ko don wasu sunansa ya wanzu ko kuma wani abu. A'a, ya fita ne domin cewa abin da ya sadaukar da kanshi a kai ya samu wanzuwa, domin ya zama addini ya dawo shi ke iko ga al'umma, al'umma canza su koma kan abin da manzan Allah ya ba su a kai. To ya zama jalasa na Ashura, babban abin duba a ciki shine ɗaukan darasi. Ɗaukan darasi Imam Hussaini alaihi salam ba kawai kamar yadda na ce, ba kawai a zo a saurara ba ne a bar shi, a'a, mutum a karan kansa zai sa ma kansa ne duk abin da ya saurara sai ya ƙoƙarin aikatawa. Ba daga cikin darsan da za a ɗauka akan Imam Hussaini shine kawo sauyi, na kawo gyara. Hadafin jalasa ko sauraron jalasa ko tarihi, tarihi ma bil'am, amma hadafin karanta tarihi shine a ɗauka darasi. Al'umman baya me suka yi wanda suka samu sabati akan addini, me suka yi suka samu wannan sabati har suka samu wannan matsayi ɗin da ya kai wajen shekara nawa, shekarun dubunnai ana ambatonsu, ana tunawa da su. Sannan su ma mal'unai me suka yi na wanda har sunansu ya wanzu, ake tunawa da su, ake tsine musu a bisa wajen ayyuka da suka yi mummuna. To mu da muke a wannan zamani yanzu, ana karanta jalasan Ashura sai ana muƙarana. Muƙarana shine ake nufin da gwamantawa. In kana gwamantawa cewa yanzu ma muna wani ƙarni ko zamani wanda akwai Husainawa, akwai Yazidawa. To ya za a yi mu mu zama Husainawa, mu sadaukar da kanmu da lokacinmu da komai namu bisa tafarkin addini da bin hanya irin na Amirul Mominin alaihi salam da su Imam Amirul Mominin da su Imam Husaini alaihi salam, wanda suke cewa Ma minna illa maqtulan aw masmuman. Dukansu a cikin a'immatu Ahlul Bait alayhi salam babu wanda a cikin su face an kashe shi ne ko kuma an shahadar da shi. A bisa me ake kashe su ko a shahadar da su? Domin tsayuwansu kyam akan tafarkin Allah ne. Da mu da muke cewa a matsayinmu na mabiyansu, to ya za a yi mu samu sabati akan abin da suke ɗaura mabiyansu a kai? Imam Hussein alayhi salam, na san duk an faɗa irin jalasa tun daga 1 ga wata zuwa yau da irin sadaukarwa na sahabbansa suka yi tun daga 1 ga rasuwa, 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, musamman ranar 9 ga wata da Imam da kansa ya fito yake cewa shi ya ba su umarni cewa za su iya tafiya, ya yafe musu, ya ba su izini, da kansa ya ba su izini cewa shi wannan abin da yake kai kashe shi za a yi, ya san babu makawa illa sai an kashe shi. To saboda haka su yanzu ga hanya dare da za su iya tafiya su bar shi a kashe shi, amma sai suka ce a'a, kalla, ba za mu tafi mu barka ya dan manzan Allah, duk abin da ya faru da kai sai dai ya fara faruwa da mu kafin a kai zuwa gare ka. To kaga irin wannan sahabban su ne ake buƙata, wanda sun ji sun sallama su cewa addinin kawai za su yi, duk abin da ya faru da su, ba kisa ba ko ma menene. Daga cikin lafuzan da suke faɗa shine in za a kashe su a raya su, a ƙara kashe su a tayar da su, in za a yi wannan bisa sau dubu ko sama da miliyoyi ma, ba za su bari Imam Husaini ba. Kaga wannan tsantsan sabati ne, sai wanda imaninsa ya kai iya imani ce zai samu wannan sabatin. Kuma sun faɗa sun aikata, sun ce ko za a kashe su a raya su suna tare da Imam Husaini ba za su bar shi ba. To kuma hakan ya tabbata, saboda sun faɗa kuma sun aikata. Domin a gabansu mutum ɗaya zai fita ya fafata da maƙiya a kashe shi, sannan wani ya ƙara fita ba tare da sun sare ba. Wani mai wannan me yake nufi? Cewa abin da suka faɗan nan fa ba iya a lafazin baki ba ne kawai, har a cikin zuciya ne. Sun faɗa kuma sun aikata, kuma sun samu sabati a kai, har ya kai cewa ba a kashe Imam Husaini ba sai da babu ko mutum ɗaya daga cikin wayannan sabon nasa wanda suka ce ba za mu tafi ba, muna tare da kai ya bana Rasulullah, ko za a kashe mu a raya mu, a sake kashe mu a sake raya mu, in za muna wannan abin sau dubu muna tare da kai. To saboda haka mu ma yanzu a wannan zamani muna tare da shugabanmu kuma ƙa'id ɗinmu mai ɗora mu akan hanyar shari'a, Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. Shine mutumin da ya yi bara'a ga azzalumai, ya yi wulaya ga a'immatul ahli baiti alayhi salam, kuma ya ɗaura mu akan wannan hanya ɗin. To ya za a yi mutumin da ya ɗaura ka akan wannan hanya, kai baka sai da ake bara'a ba, sai ne baka sai da ake wula'a ba, ya ɗaura kan hanyar da ake bara'a da wula'a kuma ya tsaya a kai. Kuma abin da ya faru da sahabban farko ko shugabannin farko, abin da yake nufi sahabban farko shine a a'immatul ahlul bait alayhi salam, su ne namu maduban mu. To ya tsayi a kai, ya ɗaura, ya nuna mana cewa ga abin da suka yi. To sannan ko da a kashe su ba za su bar wannan tafarkin ba, so shine tafarkin Allah da manzon Allah. So haka shi ma ko mun ga safur ya tsayu a kai, an mishi abin da aka mishi. Sannan mu ma alhamdulillahi a ciki an samu bayan Allah da suka tsaya wanda ba a kai ga shi sai din ba sai bayan ba su. To irin wayannan su ake buƙata, ko ce shi ake buƙata dukan mu zama. Shine abin da mu ɗauka daga cikin darasin Ashura, cewa ba za a kai ga jagoran mu ba sai in bayan ba mu. Mu samu sabati akwai wahala, amma abin yana buƙatar tazkiyatin nafs da neman sabati. Sai ka mika al'amarinka ga Allah, sai Allah ya tsaya tare da kai. Ba wai taurin kai ba ne yake ba mutum wannan sabati din, a'a, sallamawa ne ga Allah da neman taimakonsa, sai ya baka iko da tsayuwa kyam da sabati har ka cimma hadafinka, a kashe ka akai abin da kake kai. To Imam Hussein alaihi salam ya kasance ranar Ashura, ranar 10 ga wata, shine ranar da aka shahadatar da shi. Shine ranar da aka shahadatar da Imam Hussein alaihi salam. Su wane ne suka shahadatar da Imam Hussein? Su ne Yazidawa. Su me hadafin su shahadatar da Imam Hussein? Shine su hadafin su ba addini ba ne.
Kamar yadda su suke faɗa, sun zo su kawar da manzon Allah ko su kawar da addinin Allah, ba su samu dama ba. Tun sun wancan zamani din iyayensu ba su samu dama ba, suna bakin ciki da abin da manzon Allah ya zo da shi. Aka kakkashe iyayensu, aka tilasta musu suka yi mubaya'a, suka bi addini. To wasu sun zo sun bi addini ne da munafurci dama, ba wai tsantsan imani suka yi ba, munafukai ne. Kamar yadda Allah ya faɗa, ba wai imani suka yi ba, munafukai ne, suna tare da manzo Allah. To wa'annan wanda suke kasance munafukai din suke tare da manzo Allah, su ne fa ƴaƴayensu suka yi wannan aiki, suka yi wannan aika aika din na kashe Imam Husaini alaihi salam. Shine ba fa wasu ne suka zo wanda kafirai suka kashe Imam Husaini ba. Abin da ya ba mutane mamaki kenan shine a ciki ne wanda suke ganin su ne musulmai, kuma suke ganin su ne ma kalifai wanda suke jagoranta al'umma, su ne fa suka yi wannan aikin. Su hadafinsu shine Imam Hussein ya zo ya musu mubaya'a. Shine manzo Imam Hussein alaihi salam ya ce khalla misli la yubayi'u mislik. Shine ni ba zan yi ma Yazidu, ba zan yi ma Musa, Imam Hussein alaihi salam, makamacin Imam Hussein alaihi salam ba zai yi ma Yazidu mubaya'a ba. Imam Hussein shi dan manzon Allah ne, jikan manzon Allah ne, dan Imam Ali alaihi salam. Shi kuma Yazidu dan Muawiya ne, fasiki, azzalimi, mashayin giya, mai aikata barna a doron ƙasa. To ta yaya mutumin da yake ga bawan Allah, masoyin Allah, ta yaya da a ce ga mutumin da Allah ya bashi ya umarta a mishi mubaya'a, sai kuma su wayancan da suka hau kan mulki da mugunta da ƙwace da zalunci, kuma ke zalunta al'umma, kuma suke so su karkatar da al'umma daga kan koyarwar addinin Allah? To ya za a yi a ce wanda shi jikan manzon Allah ne, su Allah ya umarta a bi bayan manzon Allah, to ta yaya zai zo ya mushi mubaya'a? Ai kaga wannan abu ne gairi maqul, abu ne wanda hankali bai taba karɓa ba. A bar mutum ko ba nassi, ba aya, ba hadisi, a ce kawai kai hankali da hankali, aiki da hankalinka. Ta yaya a ce wannan mutum salihi ne, bawan Allah ne, mai bin umarnin Allah ne, shi kuma wannan fasiki ne, mai saba ma Allah ne, mai zaluntar al'umma ne, a ce to wanne za ka bi? Kowa ya kamata ya bi wani? Inda mutum shiriya yake nema, wanne ya kamata ka bi? Yazidi da aka bi ko Hussein za ka bi? To wannan shine abin da muke jalasa a kai domin mu tunatar da al'umma, domin su san waye Husaini, waye Imam Husaini alaihi salam, sannan me ya faru da shi, sannan me yasa abin da ya faru da shi ya faru da shi. Duk an yi wannan har ya kai sanadiyan kashe shi a filin Karbala. Imam Husaini alaihi salam, na san duk an yi shimfiɗa cewa an kashe shi a filin Karbala ne, ba wai a nan fa Karbala yake rayuwa ba, yana rayuwa ne a cikin Madina, amma ya bar Madina ya zo Makka, daga Makka ya nufo Kufa, bai ƙarasa Kufa ba, akwai wani guri da ake ce mishi Karbala. To nan Karbala tsakanin hanya ne, gurin Sahara ne kafin a ƙarasa Kufa, shi ma tafiya ne mai nisa. To ana aka tare Imam Husaini a wannan Sahara ɗin, ba gida gaba ba gida baya, aka bar su a nan har guzurinsu duka ya ƙare. Aka musu horo na yunwa da azabtarwa ga yara ga mata, sannan daga ba aka zo ɗaya bayan ɗaya aka kashe su, domin sun ƙi zuwa, sun ƙi komawa su bi abin da su Yazidawa suke so. Yazidawa su suka kashe Imam Husaini. Su wa Yazidawa? Yazidu shi dan Muawiya ne, kamar yadda na faɗa, na san duk an yi bayaninsa a baya, an ɗauko silsila tun wannan 1 ga wata, ba sai na ƙara dogon bayani a kai ba, tunda an ce ba lokaci, ɗan minti 30 ne. To na san ƙila yanzu zai fara wani ci wajen minti 15, har da yanayin matsalar speaker. To abin da ya faru kawai za mu ɗan taɓo wasu hadisai da imma suka yi magana a kai ne na abin da ya faru ranar Karbala da irin kisa na zalunci da aka yi ma Imam Husaini alaihi salam da sahabbansa da kuma ‘ya'yayensa da irin musibu da su Sayyida Zainab suka gani da su Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam. Sheikh Mufid yake cewa lokacin da babu wanda ya rage a tare da Imam Hussein alaihi salam sai mutane uku daga iyalansa, ya ci gaba da tsayawa yana kare kansa da Da sauran sahabbansa da suke tare da shi a wannan fili na kare kansa daga harin maƙiya, waɗanda suka rage su uku, har ya kai da an kashe dukansu su ukun nan, saura Imam Hussein alaihi salam shi kaɗai.